أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والغيبة وأعيننا من الخيانة.
آمين. آمين. آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, yau muna ranar Juma'a. Hausawa suna cewa Juma'atu babbar rana, domin rana ce da Allah yake so mu yawaita yin istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Rana ce da ake so a yawaita yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce:
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, sallu alaihi, kuma ku yi salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, kuma ku miƙa wuya miƙawa, ku riƙa yi wa manzon Allah salati kuna mai sallama. Lokacin da aka saukar da wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai wani cikin sahabbai ce, ya Rasulallah, sallama dai mun daɗe da sanin yanda za mu yi maka sallama, amma ya za mu yi ma salati? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai ba da amsa ba. Can sai ya shiga cikin gida, ya fito, sai ya ce masu, ƙulu, ma'ana ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ɗan takaitaccen salati da sallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ka san sau da yawa in aka zo ɗaura aure, iyayenmu malaman nan sai a ce salati goma goma ga Annabi. Kafin kai guda uku sai ka ji ya ce Fatiha da Ayatul Kursiyu. Kafin ka gama sai ka ji ya ce Alam na shara kafa bakwai. Baka gama wani ba sai ka ji an kawo wani, baka gama wani ba sai a kawo wani. To in wayo ne da dabara, da an ce ai ma Annabi salati 10, sai in ɗauki wannan ɗan ƙaramin, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. In ya ƙaro wani, na yi bakwai kila ko na ma yi 10, sai kuma in tsallaka can. Mun gane wannan? Wa idan Juma'a, ranar Juma'a ta zo, ana so a yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ruwayar farko, manzon Allah ya ce, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Na biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake karanta salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai wannan ruwaya, ko Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Da ɗan Izala, da ɗan ɗariƙar Tijjaniya, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan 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 ɗan, duk kowa ya yadda da salatu Ibrahimiyya, ba wanda bai yadda da ita ba. Alƙali Malam Abubakar, ko akwai wanda bai yadda da ita ba? Da wata rana ina kusa da wani babban shehi, Allah ya ƙara mai lafiya, da yake yana ɗan yi min wasan jika da kaka, to dai ɗan tsokano ni a izalance, sai ni ce, akara makallahu, ga wani roƙo da nike yi. Ya ce, to roƙi mu je, ɗan Izala. Ya ce, akara makallahu, da mu da ku duka kowa ya yarda da salatu Ibrahimiyya. Ya ce, haka ne, gaskiya ne, ku kun yarda da ita, mu ma mun yarda da ita.
Ya ce ƙwarai haka ne. Ya ce to akwai inda muka sha bamban a wani salatin. Ku kun yadda da salatin, kun inganta shi, kun ƙarfafa shi, mu kuma a janibinmu muna ma ɗan ƙyamar karanta shi, ba don komai ba, don an ce wanda ya karanta shi ya fi wanda ya sauke Alƙur'ani so 600,000. Akramaka Allahu, kuma galiban akan gayyace mu taro a wajen gwamnati, ga mu ga ku. Akan kuma gayyace mu tarurruka na wani sauka ko tafiya aikin haji ko wani gu. Akramakallahu, dan mu samu haɗin kan juna, in mun haɗu a irin wa'annan tarurrukan mu karanta abin da duk muke ittifaki mana. E, in kuma kowa ya koma makarantar shi, to ya karanta abin da almajiran shi da ɗaliban shi suka yadda da shi. Yace kaga in haka ba za a samu rikici ba. Yace an ki wayan. Yace an ki wayan. Wato kuna so ku rage mata kwarjini ko? Wai za a rage mata kwarjini. Ka san wato an daɗe ana abubuwa. Wata rana wani mutum a Rigasa ya ce ya gano Salatul Fati tana nan cikin Alƙur'ani. Duk garin Kaduna aka ɗauka. Ai ga wani babban malami shehi ya gano Salatul Fati tana Ƙur'ani. Duk hankalin mutane fa ya tashi. Ya ce kuma in ana musu a zo zai ga faɗi inda take. Ni dai na san a wancan lokacin, dan bai kasa shekara 30 ba, ko daga nan Riga cikin an tada motoci sun fi guda 10, daga Birnin Yero, daga Jaji, daga Gadan Gayan, daga Buruku, daga ina ne, ko ta ina. Malam Rigasa ta yi cikakkwari. Ga wani babban malami ya gano ashe duk abin da ake Salatul Fati na nan cikin Alkur'ani. Muka je aka taru. Bayan an taru, we adjusting, kai ma matsonan saboda abin nan kyamarar na yawa. Da aka taru, zo nan kusa da alƙalai biyu su haɗu guri guda. Mun gane wannan? Aka taru can, sai ya fito da wata takarda da aka je aka yi printing. Ya ce ga yanda aka yi samo ta. Ashe ya ɗan yi jotin wasu gurare a cikin Alkur'ani. Sai ya ɗauko Allahumma a can, ƙulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Ya isa ma haka nan. To wai ya ɗauko Allahumma daga ƙulillahumma, ya ce to ga Allahumma can inda aka ce wa salli alaihim, me gurin ne?
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها.
Wa salli alaihim.
وصل عليهم.
Wai nan ya ɗauko salli, ya ma rasa inda zai ɗauko sallu, sai ya ɗauko salli. Ya kuma zagaya wani guri ya ɗauko ala, ya sake ɗauko.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
To nan ya ɗauko ala Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
Nan ma sai ya ɗauko ala Muhammad. To haka aka dingi har haɗawa har aka kai ƙarshe. Sai ya ɗaga aka ce gata, sai aka riƙa tafi. Lalle ya samo ta, ya samo ta, wallahi ya samo ta. To wannan takaddar ran nan an bugo wajen 10,000 ne, kwafin 10,000 a lokacin, naira 20 20, naira 20 20 sau 10,000, ya ka gani Alhamdulillah? Na naira biyu ne. To aka zo aka tara kuɗi fa. Allah ya ji kan Malam Adamu Aliyu mai gora, da yake ba su da nisa, ya ce yanzu tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, fi sabilillahi, yanzu kai ka ganta a cikin Alƙur'ani?
Ya ce, "Eh, ba gashi ya haɗa ta ba." Ya ce, "Yo, zagi ma ba sai a haɗa shi ba da Ƙur'ani?"
Sai kuwa.
Suka yi kiki kaka. Ya ce, "Kuma yanzu ke Salatul Fati da kika fi Alƙur'ani so 600,000, kuma kin bari a ganki a cikin shi?" Yanzu kamar masallacin nan, sai in ce a masallacin nan akwai wani masallaci ya fi masallacin nan girma so 600,000, amma yana nan cikin masallacin nan. Yaya kuka gani? Ta wani malami ya ce, ma la yajuzu fil aqali wujudi ko a'a. Sai ce, "Malam, da Allah kada ka matsa mu, wallahi gida ne ba ni da shi, shi yasa ne wannan dabarar, kuma na samu kuɗin sayen gida. Don Allah a bar wannan muƙabala haka nan." Mun gane wannan? To da yake wannan, ku yi haƙuri, galiban ɗabi'ar wa'azina ba haka nake wa'azi ba, na yi itiradi ne. Za mu yi magana ne akan mahimmancin istighfari a musulunci, mahimmancin neman Allah ya gafarta mana zunubanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu bina Adam, ko a wata ruwayar kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Mafi kowane ɗan adam da kake ganin shi mai kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wani ɗan adam da kake gani yana iya samun daidai, yana iya samun kuskure. Imamu Malik rahimahullah ya ziyarci kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ya yi ma manzon Allah salati, ya yi mai addu'a, ya yi ma Sayyidina Abubakar, ya yi ma Sayyidina Umar, sai ya sake ishara zuwa ga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kowane mutum a duniya ana iya ɗaukar maganar shi a riƙe a yi amfani da ita ko a aje mashi abin shi, sai dai ma'abucin wannan kabarin. Ya nuna kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga yadda musulunci ke tafiya. Kuma ni abin da yake bani sha'awa, na ambaci Imamu Malik rahimahullahu. Imamu Malik ɗaya ne daga cikin fitattun manyan malamai na duniya wanda ya jagoranci makaranta kuma a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma abin ban sha'awa, duk yadda ake girmama Imamu Malik wajen fahimta, ya fahimci Alƙur'ani, ya fahimci hadisi, ya fahimci fiƙihu, mafi rinjayen malaman mashabobin nan duka suna jinjina ma Imamu Malik a fahimta. Amma in ka zo kana karatun littattafan fiƙihu, wani lokaci sai ka iske Imamu Sauri, Imamu Malik ya zo da ra'ayin shi, sai Imamu Sauri ya nuna shi fahimtar shi daban akan fahimtar Imamu Malik. Sai ka iske Ibn Qasim ya bar ra'ayin Imamu Malik akan wata mahaɗa, malamin shi, sai ka ga ya ɗau wata hanyar daban. Sai ka ga Ashhab ya ɗau wata fahimtar daban, ya bar fahimtar Imamu Malik, kuma ba wanda ya taɓa buɗe baki ya ce sun yi tawaye. Ka ji wani abin ban sha'awa? Ba wani wanda ya buɗe baki ya ce Ibn Qasim ko Ashhab kowa ne, kowa ne, kowa ne sun yi tawaye dan ba su yi ma Imamu Malik da'a ba akan wannan fahimtar. Za Imamu Malik malami ne, ba sultani ba ne. Wai mun je fadar mai martaba Sarkin Musulmi, akwai wani sarkin malaman Sarkin Musulmi ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, ana ce mai Malam Bukhari Sirriddawa, abinda ake ce mai sultanul ulama, Allah ya taimake ka.
Sultanul ulama ne. To, shugabancin malintaka na addini daban, na mulki daban, akwai bambanci. Amma Malam Abakar, in kuka kasa bambance wannan, a gane shugaban addini daban, shugaban mulki daban, to za a yi ta wahalar da juna. Sai an fahimci wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan adam yana iya samun daidai kuma yana iya samun kuskure in ba ma'abucin wannan kabarin ba. Wani lokaci Alƙur'ani yana nuna mana, sai a kawo wani dalili, sai a Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa'a daga wasu abubuwa don ya zama karantarwa gare mu mu 'yan baya. Kamar yaya? Bari mu kawo misali daga Alƙur'ani. Wata rana da aka kammala yaƙin Badar, sai aka kamo kamammun bayi wa'inda musulunci ya samu, kamammun bayi. Da aka zo da bayin nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabling ɗin issue ɗin don a tattauna, a shawara, domin shugaban al'umma ba a so ya riƙa dogaro da fahimtar ko ra'ayinsa, ana so ya shawara da abokan aiki. Ba shine Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi ba?
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
To ya za a yi?
فاعف عنهم.
Ɗaya.
واستغفر لهم.
Biyu.
وشاورهم في الأمر.
To in aka zo za a yi hukunci fa?
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Me yasa?
إن الله يحب المتوكلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce saboda falalar Allah, falala ta Allah da rahamar Allah mai girma da ɗaukaka, shi ya baka iko ka iya jagorantar gingima gingiman malaman nan da kake ganin su. Ba tarin, ba maganar yawan ilimi ba ne, ba maganar ƙarfi ba ne, ba maganar kuɗi ba ne, ba maganar mulki ba ne. Rahamar Allah ce ta sa ka mallake su, ka zama jagoransu. Amma abinda musulunci ke so, ka zama mai sauƙin hali, mai kyakkyawar ɗabi'a. Amma walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda ka zamanto mai tsatsauran ra'ayi, mai kakkausan hali, lam faddu min hawlika, da duk mutanenka sun watse sun bakka. Wannan yinan ana zuwa wata tasha ta bakin wani wa'azi na Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, Allah ya gafarta mai, ana zuwa wata tasha sai wani ya ce, "Gaskiya ni nan zan sauka." An zo bus stop ɗin shi. Ana zuwa wata tasha, wani ma ya ce, "Gaskiya ni ma nan zan sauka, ba za a wuce nan da ni ba." Ana zuwa wata tasha, sai a wayi gari gaba ɗaya sai a barka kai kaɗai, duk an sauka a motar. Kaga shi ɗan adam da kake ganin shi kamar ɗanyen itace ne. Malam Awwal, sai aka samu kuskure, matarka za ta yi maku abincin dare, sai ta aiki yaro ya so ice, sai ta ya so ɗanye. Da ta zo aka fara girki, ta ga wannan na hayaki, ta zare ta jefar. Wancan ma yana hayaki, ta jefar. Wancan ma yana hayaki, ta jefar. Sai a kai 12:30 na dare ba a gama miya ba. Amma da za ta yi dabara, mai hayakin nan ta ɗan goya kara a kan shi, ta ɗiga kananzir, sai ka ga ya kama. Wancan ma in aka ga yana hayaki, a sa kara da kirare, a zuba kananzir, nan da nan sai ka ga kafin ƙarfe 9 an gama tuwon dare. To haka fa mutum yake. In ka ce wai duk wanda kake tafiya da shi, in yana da wata illa babba ko ƙarama za ka wurgar da shi a hanya, to wata rana ma sai ka rasa da wa za ka yi tafiya. Domin tafiyoyin nan guda uku, da zaman maka aji, da zaman ƙungiyar siyasa, da aikin gwamnati, da tafiyar ƙungiyar addini, dole ka tafi da wanda kake so da wanda baka so. Dole ne. In ka ce sai kaɗai kurun wa'inda kai kake so ne za ka tafi da su, to sai a barka da aikin kai kaɗai, kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kowa ba ka gani, duba Suratul Baƙara mana farko, da yake Allah gwani ne, sai aka raba Suratul Baƙara a farko, sai aka kasa ta kashi huɗu. Ɗaya aka kawo waɗanda yake muminu, waɗanda suka yi imani da Allah, kasan farko kenan. Na biyu aka kawo ainihin kafirai tsintsa, biyu kenan ko? Na uku aka kawo mutanen almunafiqun. Kaga da aka fara bayanin almunafiqun, aka ta bayani sai da aka kai wajen aya 18, saboda su suna da wahalar ganewa. Amma shi mumini aya ɗaya biyu an gama bayanin shi. Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Su wane ne? Sai aka ambace su cikin aya biyu an gama bayanin su. Sai su ma kafirai cikin aya biyu, amma da aka ce wa minan nasi, wa minan nasi, aka fara bayani sai da aka kai wajen ayoyi 18 ana ta bayanin wa minan nasi. To a nan gurin darasin da nake so mu koya, wa'innan ɓangarorin uku duka a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya da su. Kuma in ba mu gane karatun ba, duk da ba ina so in bar waccan ayar da na ɗauko ba dan ga lokaci na hararata, amma da Allah bari mu mana wani abu da ake kira i'tiradi, wanda malaman balaga ke faɗi. Ana cikin wata magana sai a shigo da wata. Me i'tiradi? Bari mu ɗauki ahalul kitabi, wa'inda ba Allah suke bauta ba, wato ba musulmi ba ne kai tsaye, ba su ba ma hadda ba su bautan gumaka, ba su ba ma da wa'inda ma gaba ɗaya ba su da addinin. Sai Allah ya yi mana gargaɗi mu masu wa'azi, ya ce mana wala tasubbu allazina yad'una min
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Me yasa?
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Na'am.
ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To kaga nan gurin kai tsaye ana magana ne da mu al'ummar musulmi, sai Allah ya ce mana wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku riƙa zagin su. Nassin Alqur'ani ba, ba sharhin wani malami ba ne, nassi ne na Alqur'ani. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba. In kuka zage su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, in sun tashi rama zagin sai su zagi Allah don gaba da ƙiyayya da rashin ilimi. In sun zagi Allah, wa ya ja ma Allah zagi?
Musulmi.
Kai da ka zage abin bautawarsu, kai da ka zage su, kai ka ja ma Allah zagi. Kuma sai Allah ya fayyace mana abin a fili, sai ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikin da suke yi. In ka ga mutum yana bauta ma gunki, shi 100% yana ganin kan daidai yake. In ka ga mutum yana kan aƙida iri kaza, shi a wajen shi 100% kan daidai yake. In ka ga mutum yana kaza, shi a wajen shi 100% kan daidai yake. Shine fassarar kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikinta.
To don Allah, in ka zo za ka kira mai wannan, Allah ya ce kakka zage shi. To ka zo kana masu wa'azi, kana kiransu zuwa ga addini, kai arnan banza, shege arne. Haka fa wasu ke wa'azin, mashayin burkutu, mashayin kaza, mai kaza, mai kaza. To ka gaya mun, ya za a iya fahimce ka? Ta wace hanya zai fahimce ka? To in ba a gane wannan ba, ai Alƙur'ani ya yi mana wani tantancewa guda biyu ko uku. Ya ce za ka iske mafi yawancin waɗanda suka fi gaba da addinin Musulunci su ne Yahudawa da mushrikai. Ko za ka tuna ayar?
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
To tsaya nan gurin. Allah ya ce da sannu za ka samu waɗanda suka fi tsananin nuna adawa da ƙiyayya ga musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Nassin Alƙur'ani. Sai kuma aka ce me?
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Sannan za ka iske waɗanda suke kusa da musulmi wajen ƙauna da soyayya da kyautata mu'amala su ne waɗanda suke cewa mu nasara ne. To don Allah, bari mu magana ta fahimta ni da ku. Sai Alƙur'ani, ubangijin halitta gaba ɗaya, wanda ya fi mu sanin Kiristoci, ya fi mu sanin suwaye musulmi, sai ya nuna maka da wane da wane maƙiyinka ne, amma wane masoyinka ne. To ai kaga kai in kana da basira da hankali, sai ka ga ya za ka yi ka kyautata soyayyan nan kai da shi. Ba kyare shi za ka yi ba, ba aibanta shi za ka yi ba, ba cin mutuncin shi za ka yi ba. Sai ka san yadda za ka jawo shi a jika. Wannan fa abin da ya kamata mu koya kenan a siga ta karantarwa ko a siga ta wa'azi. Sai a ci nasara. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, ya ce da ana ɗaukar uslubi mai kyawu wajen da'awa, da Allah kaɗai ya san jikan inyamurai a cikinmu. Haka malam ya faɗi. Haka ya faɗi. Wata rana a Sultan Bello, a gabana aka yi, ba labari aka yi bani ba. Wani mutum sai ya zo yana so ya musulunta wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To akan shigo da shi ta nan ne, sai a zo Malam Abubakar Gumi yana riƙe da littafi, sai ya ɗan waigo. "Do you want to embrace Islam?" Ya ce, "Yes." "Islam is kaza kaza kaza," ya ta yi mai bayani. "Islam is submission to the laws of Allah, to leave all your custom customary." Haka Malam Abubakar Gumi kan yi. Ka bar dukkan al'adunka, ka miƙa wuya, kai kaza. "Are you agree?" Ya ce, "Yes sir." Sai ya gaya mai kalmar shahada. Bayan ya gaya mai, sai ya ce, "What is your name?" Ya ce, "My name is Usman Do." Sai Malam Abubakar Gumi ya sake duban, ya ce, "Usman Dana?" Ya ce, "Yes, I am." Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, "Allahu Akbar." Sai da ya kabbara su uku. Ya ce, "Kun gan shi nan, shi ne kukuna mai dafa mun abinci ina alkali a Kano. Ba irin yadda ban bai musulunta yaƙi, amma yau gashi Allah ya kawo shi."
Allahu Akbar. Allahu
Shi ne yake dafa mai abinci tsawon shekaru yana tare da malam. Malam ya kira shi zuwa ga addinin Musulunci yaƙi, yau gashi Allah ya kawo shi. Bayan ya musulunta an canza masa suna, in ba kuskure ne ba ko in ba mantawa ne ba, ya zo zai tsallaka titi ya koma inda yake, mota ta buge shi ya mutu.
Allah.
A nan ya rasu. Rabo. To Musulunci yana buƙatar tsari da tsarin abubuwa mai kyau, ba harigido ko cin mutunci ko aibantawa ba. Saboda ma lokaci, na ɗauko maganar yaƙin Badar da aka kamo kamammun bayi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabling ɗin issue ɗin, ya nemi shawarar sahabbai. Sai aka fara da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Umar, manzon Allah ya tambaye shi, "Me ya ra'ayinka akan kamammun bayin nan?" Yace, "To ya Rasulullahi, ni ra'ayina shine ka duba cikin mu, ni ɗinnan ni Umar, ka duba cikin kamammun bayin nan wanne ne dan uwana na jini, haɗa ni da shi in datse mai kai kawai. Kai mu nuna masu musuluncin nan ba wasa ake ba." Shi ma Sayyidina Abubakar, haɗa shi da wani ɗan uwan shi na jini ya datse mai kai, haɗa wane da wane, haɗa wane da wane, don mu nuna masu addinin nan ba wasa ake ba. Da Sayyidina Umar yana ba da wannan shawarar, sai fuskar manzon Allah ta canza, sai bai ji daɗin shawarar ba. Da ya gama ba da wannan shawarar, sai aka dawo wajen Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. "Ya Ababakar, me ya ra'ayinka?" Abubakar ya ce, "To ya Rasulallahi, ni ra'ayina shine tun da farko-farkon wa'azi ne, ba nisa aka yi ba, ai masu afuwa, musa a kasa abinda kowa zai fanshi kanshi, wanda bai da abin da zai fanshi kanshi musa shi in yana da wani ilimi ya koyar da 'ya'yan musulmi, wannan ilimin shine abin da zai fanshi kanshi da shi." Da Sayyidina Abubakar ya fara ba da wannan shawarar, sai fiskar manzon Allah ta fara kyalli da walwala da jin daɗi da burbushi. Bi ma'ana ya karkata kenan akan ra'ayin Sayyidina Abubakar. Shikenan sai aka ɗau wannan hukunci. Bayan an ɗau wannan hukuncin, Sayyidina Umar radiyallahu anhu gari ya waye sai ya fito don ya je ya ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya saba. Yana tahowa ya shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an mai izini, sai iske Sayyidina Abubakar da manzon Allah suna kuka. Ya ce, "Me yake sa ku kuka? A bani labari mana, in abin da ya kamata ni ma in kukan ne ni ma in yi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, "Ya Umar, wallahi ashe abin da ya faru jiya, inda Allah ya kaddara za a saukar da musiba, ma naja minna illa anta ya Umar. Wallahi da ba wanda zai tsira daga cikin mu sai kai ya Umar. Domin ga ayar da Allah ya saukar." Me Allah ya ce?
ما كان لنبي
ما كان لنبي.
لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Me yasa?
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Laula kitabun min Allah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana linnabi.
كان لنبي.
Daidai na karanta?
ما كان لنبي.
Ma kana linabiyin an yakuna lahu athara.
لنبي.
Bai dace ga annabi ba a ce yana da fursunonin yaƙi kamammu, hatta yuskhina fil ardi, har sai an kwararar da jinin kafiri akan ƙasa. Turiduna aradar duniya, ku kuna neman garaɓasar duniya, wallahu yuridul akhirah, alhali Allah lahira yake nufin ku da ita. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce,
الله عليم حكيم.
Mene?
الله عليم حكيم.
Wallahu alimun hakim. Allah shine masani gwani. Sai Allah ya ce, laula kitabun minallahi sabaqa.
الله.
Ba dan umarnin Allah da ya gabata ba cewa in al'amari ya zo ku riƙa shawara, lamassakum fima afattum fihi azabun Fima akastum fihi azabun azim.
فيما أخذتم.
Wallahi ba dan umarnin da Allah ya bada ba cewa in an zo ana irin wannan ai shawara, to ba dan wannan kitab ɗin da ya gabata ba, Da Allah ya kwarara muku azaba mai tsananin yawa saboda abin da kuka ansa ɗin nan. To, ka ji tsintsar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo wannan yaƙi na Badar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi, ya yanke hukunci ga inda sojojin musulunci za su zauna, ya aje dakarun sojoji inda yake. A ƙa'idar yaƙi akwai wani abu da musulmi suke yi tun farko, sigar jirgin sama haka ake shirya rundunar yaƙi, a samu maimana, a samu maisara, a samu ƙalb. Ga ta dama, in an zo yaƙi a fara turo na dama, in aka ga za su yi rauni sai a ƙaro ta hagu, in aka ga yaƙi zai yi nasara sai a jefa ƙalb ta tsakiya, a yi masu rubdugu a gama da su. Da aka aje wa'innan mayaƙa, sai Salmanul Farisi radiyallahu anhu ya matso gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallahi, gurin nan da ka aje sojojin yaƙin nan naka, wahayi Allah ya maka cewa mu zauna nan gurin koko fahimtar kace da ra'ayinka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wahayi ba ne, ra'ayina ne. Sai ce, to ya Rasulullahi, tunda ba wahayi aka yi ba, ba nan ya kamata a aje mayaƙan nan ba. Ya ce mu a ƙasanmu in an zo ana yaƙi, yanda muke yi, sai mu nemi inda ruwa yake da itatuwa da 'ya'yan itatuwa, sai mu kamfin ɗin sojojinmu a wannan gurin. Ko ba komai za mu gina rijiyoyi, ba za mu tagayyara ba saboda kishi. In abincinmu ya ƙare, ga 'ya'yan itatuwa nan, ga dabino, ga mangwaro, ga ayaba, ga kaza, ga kaza, za mu ci gaba da ci. Ko da za a yi wata ɗaya ana yaƙi, ba za mu tagayyara ba. Saboda haka ya Rasulallahi, nan inda ka ce mu zauna ba ruwa, ba 'ya'yan itatuwa, ba kaza, ba kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi kacokan daga nashi ra'ayin sai koma kan ra'ayin Salman al-Farisi. Wannan shine tsari na shugabanci na musulunci. To wallahi idan musulmi suna wannan, babu yanda za a yi yaƙin su ya karye ko su kasa cin nasara. A ƙarshe, saboda lokaci, mu 'yan Najeriya, mu 'yan Arewa, akwai wata jarrabawa da Allah ya yi mana: hasada ma juna, ƙiƙi juna.
Fatan bala'i.
Mene?
Fatan bala'i ne.
Fatan bala'i ma juna da sauran sharrurruka. Wannan ya sa duk yawan da muke da shi a Arewa muna so mu zama irin abun da yara ke kira butal, ma'ana kashin baya. Idan muna so mu kwaci kanmu, mu yi kokowar ɗan Borno. Malam Abrahaman, ka yi haƙuri. Wani ya mun tambaya wai yaya kokowar ɗan Borno take? Suna kokowa ne da wani ƙwaƙƙwaran Bafulatani mai ƙarfi. Shi ɗan Borno sai ya riƙa cikin Bafulatani haka, ya zagaye jikin shi. Shi kuma Bafulatani sai ya sa kan ɗan Borno a nan, dukan kan shi yake, dukan kan shi yake yi. Su ‘yan kallo gani suke ɗan Borno ne zai kayi, tunda shi ya riƙe tsakiya. Suna kada shi ɗan Borno, kada shi ɗan Borno. Can Allah ya taimake shi, ɗan Borno ya cire kanshi ya koma gefe yana haƙƙi, ya ce kwatar kai ma arziki ne. To wallahi haɗa kai za mu yi kokowar ɗan Borno mu kwaci kanmu. To amma sai mun aje hasada gefe guda, sai mun aje ƙiƙiju na gefe guda, sai mun aje Ainihin yi ma juna fatan sharri da bala'i. Lokacin da aka zo ana maganar ribibin siyasa da zaɓe da waye, wani ɗan siyasa, distinguished Senator Kawu Sumaila, aka yi fira da shi, ya ta ishara, isharar da yake mana yana nuna mana Senate President ya zama musulmi ya fi mana alkhairi fiye da mu ce muna da vice president musulmi. Aka kasa fahimtar wannan karatu. Mutane sun manta abin da ya faru tsakanin Atiku da Obasanjo yana vice president. Aka gefantar da shi gefe, in tafiya ma zai yi sai ya danka ƙasar a hannun wani. Muna gani fa kwanaki abin da ya faru, za a rantsar da Attorney General ta ƙasa, CJN. Bawan Allah nan yana Faransa, sai da ya dawo da kanshi, duk da vice president na ƙasar, ya dawo da kanshi ya rantsar da ita, sannan ya sake tashi ya koma. Kan ma a bari vice president ya rantsar da ita, wani al'amari nan gaba ya taso daga ai vice president yana da wata kima da daraja a wajenta. A wancan lokacin a Abdulaziz Yari Abubakar, shi ɗimbin mutanen kudu da arewa suke so ya zama Senate President. Duk da abubuwan da aka yi da roman kunna da aka yi masu, za a ba wani mukami kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk abin da aka yi na magudi, da ƙuri'a 9 kaɗai aka kada shi. To inda mun haɗa kai mun gano bakin zaren, mun fahimci karatun, to da wannan abin da yake samun mu a yau da bai same mu ba. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Je ka zauna. Ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa mai ɗimbin albarka da yanayi mai kyau, Allah muna roƙonka, fitintunin da ke faruwa a ciki na tsare hanyoyinmu, ana ɗauke mutane ana cinikinsu, da 'yan bindiga da ke zama a dazuzzukan arewacin Najeriya, da 'yan Boko Haramun da suke ɓangarorin Borno da sauran ɓangarori gaba ɗaya, Allah wa'innan fitintunu Allah ka kawo mana ƙarshen su. Wannan damuwa da muke ciki ta ƙunci a ƙasar nan, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Jiya nike ganin wani episode na Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, kila wasu ku sun gani, yana magana kamar zai kuka, yana cewa ya ku shugabanninmu na Najeriya, don Allah, don girman Allah, ku kai ziyara asibiti, ku ga halin da talakawa suke ciki, ku ga halin da talakawan da suka zaɓe ku suke ciki na rashin kuɗin magani, na rashin kuɗin asibiti. A kai mutum asibiti, wannan asibiti a ce ba gado, a sake zuwa wani asibitin a ce ba gado, a je wani asibitin har a ƙasa za ka iske an ɗauko katifu an kwantar da marasa lafiya a wannan gurin saboda ba gadaji. Bismillah, baƙona ne. Ta ko'ina sai a wayi gari, ku buɗa nan wajen, a wayi gari gaba ɗaya mutane suna zaune babu abinci, ba magani. Na'am, saboda haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mana sauƙin wannan yanayi da halin da ake ciki. Muna roƙo Allah ya kawo mana mafita a wannan yanayi da muke ciki. Allah ya kawo mana sauƙi daga yanayi da halin da muke ciki. Ya iso? Saboda haka ku ɗan yi adjusting kaɗan, ku zauna. Ku abin nan. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a ku zauna, ku zauna malam. A ya zaka ce ba komai, ka dawo ka zauna abinka. Eh, ku zauna.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa marhaba. Ahlan wa marhaba. To malam, ko zaka yi mana limanci? Ina fata muna fahimtar wannan. Saboda haka mu ci gaba da yi wa wannan ƙasa tamu Najeriya addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen duk wa'innan fitintunu. Idan muka yi haka, to Allah zai kawo mana mafita, kamar yadda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. To mu koma zuwa ga Allah, mu gyara al'amuranmu da izinin Allah. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙi. Wannan ƙasa ta Najeriya, wata aya da Allah ya saukar, kai ka ce kan 'yan Najeriya Allah ya saukar da ita, inda Allah yake cewa Allah ya buga misali akan wata alƙarya. Wace alƙarya ce? Kanat aminatan muɗuma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ana cikin haka fa kafarat bi an'umillahi. Ta wannan dalili fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali akan wata ƙasa. Ita ƙasar a da kanat aminatan, amintacciyar ƙasa, muduma'inna, natsatsiyar ƙasa. A da sai ka taso daga Sakkwata zuwa Borno, idan ka gaji da tafiya a mota, kai shimfiɗa tabarma a daji, kai kwanciyarka, ga kuɗi a mota, ba ka tsoron 'yan fashi ko ɓarayi, sai dai tsoron naman daji kawai. Aminatan muduma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arzikin ta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. A lokacin fa ba mu da arzikin man fetur, daga fata sai ƙwara, sai gyaɗa, sai kuza, sai koko, sai riɗi, sai kwalli, sai farar ƙasa. Wa'innan su ne tattalin arzikin ƙasar da ake alfahari da su a can baya, zamanin su Sardauna. Amma da su aka yi manya-manyan gadojin nan na Lagos, da su aka kafo man fetur ɗinmu. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wata rana ana fira da shi, ya ce ya san lokacin da Jidda fitilar kwai ake ajewa, Jidda ba lantarki. Ya ce harami ne kawai ke da lantarki. Ya ce amma ku duba, da yake suna da shugabanni masu amana, ku dubi yadda suka inganta ƙasarsu da tattalin arzikin ƙasar da Allah ya ba su. Wai shine wata rana ina wa'azi, wai sai wani ya daga hannu a unguwar Kana, "Akramakallahu, na ji kayi bayanin girgizar ƙasa can, na karanto aya wa kullan akhadna bi zambi. Akwai inda aka halakar da su da ruwa, wasu da iska, wasu da kaza, wasu da duka. To mu ni ƙasar nan na ga ba a mana girgizar ƙasa." Na ce kai, ba a dutse bai ambaliyar wuta, ba a nitsar da wasu ba har yanzu duk ɓarnar da ke. Ce kai, saurara da Allah. Na ce ai mu Allah ya daɗe da gama yi mana girgizar ƙasa. Ya ce ta wani ɓangare? Na ce Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni. Na ce ai mu girgizar ƙasar da aka yi mana kenan. Na ce shi ne. Ya ce to malam, ran nan ka ba da fatawa, ka ce mu riƙa karanta Suratul Waqi'a za mu rabu da talauci. Ni kullum ina karantawa, har yanzu talaucin bai rabu da ni ba. Na ce ci gaba da karantawa, kila inda baka karanta ta da yanzu kana kurkuku. Wallahi kuwa. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.